Ƙungiyoyin ƙwadago sun ƙara ficewa daga wajen ganawa da gwamnatin tarayya akan mafi ƙarancin albashi a yau Talata, bayan da gwamnatin ta ɗaga tayin da ta yi musu zuwa naira 60,000. Wata majiya daga wajen ganawar da aka yi a Abuja ta bayyana cewa gwamnatin ta ƙara naira 3,000 ne akan tayin da ta yi musu a baya, wanda gaba ɗaya tayin ya koma naira 60,000. Majiyar ta ce hakan ya hassala ƙungiyoyin ƙwadago, wanda har ya sa suka tashi suka fita daga wajen ganawar. Majalisar Dattawan Najeriya ta bi bayan takwaranta ta wakilai wajen amincewa da ƙudurin komawa amfani da tsohon taken Najeriya a maimakon wanda ake rerawa a yanzu. Majalisar Dattawan ta amince da ƙudurin ne bayan tattaunawa akan wani rahoto da Tahir Monguno, shugaban kwamitin shari'a na majalisar, ya gabatar. An sauya tsohon taken Najeriya na "Nigeria We Hail Thee" wanda ake rerawa a yanzu, wato "I Rise O Compatriots", a shekarar 1978. A yau Talata ne masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da ma sauran ma'abota kallon fina-finan Hausa suka tashi da jimamin rasuwar tsohuwar jarumin masana'antar Fatima Usman, wanda aka fi sani da Fati Slow Motion. A safiyar ranar Talata ɗin nan ne tsohuwar tauraruwa a Kannywood Mansura Isa ta sanar da rasuwan a shafinta na Facebook, inda ta ƙara faɗin cewa Fati ta rasu a wani gari mai suna Abasha da ke ƙasar Chadi kusa da kan iyaka da Sudan. Rahotannin sun kuma ce marigayiyar ta je garin ne gurin ziyara wajen 'yan uwanta, kuma ta yi jinya a wani asibiti a garin. Mansura ta ce a can za a yi jana'izarta, amma ana zaman makoki a gidansu da ke Unguwa Uku a jihar Kano. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD) ta yi kiran ganawar gaggawa a yau Talata domin tattaunawa akan harin da Isra'ila ta kai a garin Rafah na zirin Gaza, wanda ya hallaka kusan Falasɗinawa 50 a ranar Lahadi. Ƙasar Algeria ce ta fara neman da a yi ganawar kafin shi ma babban sakataren majalisar Antonio Guterres ya bi sahun masu yin tir da lamarin. Babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya kafa sabon tarihi wanda ya fi cin ƙwallaye a gasar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiyya a lokacin da ya ci wa tawagarsa ta Al Nassr ƙwallaye 34 da 35 a wasan da suka buga da Al Ittihad a jiya. Ronaldo ya jefa ƙwallo na farko ne a dab da lokacin da za a tafi hutun rabin lokaci, sannan ya jefa ta biyu a mintuna na 69 da take wasan. Daga ƙarshe tawagarsa ta Al Nassr ta lallasa Al Ittihad da ci 4-2.